Masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Athar Podcast. Shirin da kamar yadda aka saba yake zuwa kai tsaye daga tashar Africa TV 3 da Salam Africa Radio mai watsa shirye-shiryenta kan mita 104.7 a zangon FM. Kamar yadda aka saba, shirin Athar Podcast shiri ne da yake gayyato manyan malamai da ake tattaunawa tare da su game da al'amuran da suka shafi Alkur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, da alaƙa da ke tsakanin Alkur'ani da sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, game da kau da shubuhohi da masu da'awar Alkur'ani zalla ke yadawa a cikin al'ummar musulmi, da kuma ƙoƙarin wato ikirarin watsi da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin riko da Alkur'ani zalla. Yau ma insha Allahu ta'ala za mu kasance tare da Sheikh Muhammad Awwal Nuhu Allemawi Abu Maryam, ɗaya daga cikin manyan limamai na Masjidul Ikhlas ko Jami'ul Ikhlas da ke tarayyar Najeriya a jihar Kano. Akramakallah, muna maka barka da kasancewa tare da mu a wannan shiri karo na biyu.
Barka da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauran mu, kamar yadda wato masu bibiyan mu suka sani, a shirin da ya gabata mun tattauna tare da malam game da maudu'i mai taken matsayin sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam a addinin Musulunci, wanda muna kan wannan gaba lokaci ya mana halinsa. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗaura daga inda muka tsaya, kafin daga bisani mu ƙara shiga wata gabar da take da alaƙa da tattaunawar da za mu kasance tare da malam akan gabobin insha Allahu ta'ala. Akarmakallah, a bayanin da ka koro a karatunmu na baya, ka yi bayani kan wato cewa Alkur'ani da sunna dukkanin su wahayi ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma babu yadda za a yi a raba su ko kuma a bauta ma Allah da Alkur'ani kaɗai ba tare da an haɗa da sunna ba domin fahimtar hakikanin abin da saƙon Alkur'ani ke ɗauke da shi. Shin wato a matsayi na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kasancewarta abu ɗaya, haka yake hatta a gurin sahabbai ko kuwa fahimta ce da ta zo daga baya?
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai. Ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suka ɗora mu akan wannan fahimtar ta cewa sunna da ita da Alkur'ani abu ɗaya ne, ba sa rabuwa. Misali ƙwaya ɗaya da zan kawo mana, Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, wanda kowa ya san babbar alaƙar da ke tsakaninsa da Alƙur'ani. Kishin Alƙur'ani ya fi mu.
Haka ne.
Don shi shaida ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda manzon Allah sallallahu da kansa yake cewa duk wanda yake so ya karanta Ƙur'ani ɗanyensa kamar yadda aka saukar da shi, to ya karanta shi irin yadda Abdullahi dan Mas'ud yake karanta. Man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati Ibni Ummi Abd. Ibni Ummi Abd shine Abdullahi dan Mas'ud. Mahaifiyarsa ana ce mata Ummu Abd. Ta sai manzo Allah ya ce duk wanda yake son ya karanta Qur'ani irin yadda aka saukar da shi, to ya karanta shi irin yadda Ibn Ummu Abd yake karantawa. Shine Abdullahi dan Mas'ud.
Masha Allah.
Shi da kansa yake cewa wata rana yake cewa da ya san akwai wanda ya fi shi sanin Qur'ani, wanda in dai abin hawa zai iya kaiwa gare shi, da ya je wajensa. Ya wannan ma'ana mutum ne da ya damu da Alƙur'ani matuƙa. To Abdullahi dan Mas'ud akwai wata waƙiya da ta faru da shi wanda yake tabbatar mana cewa da Alƙur'ani da sunna duk ɗaya ne. Akwai wani lokaci da ya tsine wa waɗansu mata, dangin mata guda uku. Alwashimat, yake cewa la'anallahu alwashimat wal mustawshimat wan namisat wal mutanammisat wal mutafallijati lil husn. Allah ya tsinewa mata masu shashawa, ma'ana masu zane a fuskansu don ado, da wanda kuma suke Neman a yi musu, da su masu yin da wanda suke sawa a yi musu. Ya tsine wa masu aske gashin giransu don su gyara fuskar su ta kyau, da wanda suka nema a aske musu, mata. Sannan ya tsine wa mata masu sassaƙe haƙwaransu su yi wushirya don su ƙara kyau. Sai wata mata gwana cikin ahalul Qur'an, dan hafiza ce, gwana ce a Qur'ani, ta zo ta ce da shi, "Na ji kana cewa wai ka tsine wa mata kaza, mata kaza, kuma duk muna wannan abu." Ya ce, "Wa mali la al'anu man la'ana Rasulullah huwa fi kitabillah."
Ikon Allah.
Ya ce, "Me zai hana ni kuwa in tsine wa wanda manzon Allah ya tsine masa, kuma alhali tsinuwan ma tana cikin littafin Allah?"
Babbar magana.
Sai ta ce, "To, cewa manzon Allah ya tsine masa wannan dai, Kai ka sani, amma Qur'ani dai kan
Eh, kai ka sani. To ita ba tana da
ni ma fa ba kan wallasa ba ce."
To fa.
Ta ce, "Na karanta Qur'ani tun daga bango har bango, na yi itikaninsa, na ba inda ban sani ba a Qur'ani. Ni ban taɓa jin inda aka tsine wa waɗannan nau'ukan matan guda uku ba."
Na'am, ta jefa mai ƙalubale kenan.
Tana takama da cewa bai fita sanin Qur'ani ba. Ina ya samo wannan magana zai ce tana cikin Qur'ani? Sai ce, "La in kunti qara'tihi laqad wajadtihi." In dai da gaske kin karanta Qur'ani, to tabbas kin samu wannan ayar da ta tsine wa waɗannan matan. Ta ce babu. Ya ce akwai. Ta ce a ina take? Kawo. Ya ce, "Baki karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba?" Ta ce, "A wannan kan akwai mana." Ya ce, "To shikenan ai. Tunda manzon Allah ya tsine musu, to kamar suna cikin Qur'ani ne."
Allahu akbar.
Kamar tsinuwar a cikin Alƙur'ani take, ba bambanci.
Allahu
Tunda ai Allah ya riga ya dunkule mana ma'ana duk abin da manzo ya zo da shi, To kamar ni na faɗa.
A yi riko da shi.
Wa ma atakum rasulu Fakhuduhu wa ma nahakum anhu Fantahu.
fakhudhuhu. fantahu.
Shikenan, magana ta ƙare. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya ba shi kadai ba, Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya tabbatar mana da'a ga manzo da'a ne Ga Allah.
ga Allah.
Man yuti rasula faqad ata Allah.
faqad
Wanda ya bi manzon Allah, haƙiƙa ya bi Allah. Haka Allah ya ce faqad ata, bai ma ce mana fa ka anna ma ata Allah.
An yanke duk wani
Duk wani shakku an yanke, haƙiƙa ka yanke shakku, in dai ka bi manzo to ka bi Allah.
Gaskiya ne.
Man yuti rasula faqad ata Allah wa man tawalla fa ma arsalnaka alaihim hafiza. To kaga Sahabbai haka suka ɗauki sunnar manzo sallallahu, don haka ba sa wasa akan sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Wa in tuti'uhu tahtadu.
In aka ce sunnar manzo, to magana ta ƙare. Abdullahi dan Mas'ud, afwan, Abdullahi dan Umar, ɗansa, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya yi wannan mu'arada ga sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ana yana ƙoƙarin gatsali kenan.
yana ƙoƙarin Saba wa sunnar manzo. Manzo Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah ya ce, "La tamna'u ima Allahi masajidallah wa buyutuhunna khairul lahum." Kada ku hana bayan Allah mata in sun ce suna so su je masallaci, kada ku hana su, ku bar su su je, amma dai su yi sallar su a gida tafi alheri.
su
Amma in suka ce za su je, kar ku hana su.
Gaskiya ne.
Sai shi wancan ya ce, "Wallahi lanamna'uhunna." Wallahi sai mun hana su. Ba wai yana nufin zai saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam da gangan ba, a'a, abin da yake nufi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda mata suke da kawaici da kamewa, yanzu abubuwa sun canza.
annabi Wataƙila yanayi ya sauya. Tsantsan.
Don haka yanzu darura ta sa za mu hana su.
La hawla wala
Amma shi Abdullahi dan Umar, maganar manzon Allah ta fi ƙarfin a yi mata wannan.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce, "In ce maka manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah ya masajid Allah, ka sannan ka ce min wallahi la nunna hunna." Ya ce, "La kallamtuka abada. Daga yau ba zan sake." Ɗansa na cikinsa. Ya ce, "Daga yau ba ni ba kai, ba zan sake maka magana ba. Magana manzon Allah za ka yi wasa da ita?" Shikenan kuma ya daina masa magana.
Allah.
Babu shi, babu shi har abada. To haka suka ɗauki sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A taƙaice dai, wannan fahimtar ta cewa sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama daidai take da Alƙur'ani, tun daga sahabbai haka suka fahimta.
Abu ne mai asali.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da su, bal ya riga ya gaya mana nassan, ya ce, "Ala inni utitul qur'ana wa mithlahu ma'ahu."
wa mithluhu
Ku sani an bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'ani tare da shi, ma'ana sunnarsa. Yace yushaku ala yushaku rajulun shaba'an muttaki'un ala arikatihi ya'tihi amrun min amri yaqulu alaikum bi kitabillah ma wajadna fi, yaqulu ma wajadna fi kitabillahi akhadna bihi. Yace za a samu wani mutum ƙosashe yana kishingide akan kushin ɗinsa, kamar manzo Allah ya san yanzu ka gansa sun zo sun dake akan wata katuwar kushin.
Kwarai da gaske.
Yace muttaki'un ala arikati, yana kishingide akan karagarsa, akan kushin ɗinsa. Wani umarni na ya zo masa, ya ce a'a, kawai mu ma wajen na fi kitabillahi taba'nahu, mu kawai abin da muka samu a littafi shi za mu ba ruwan mu, alqur'ani zalla. Ya ce za a samu wannan, in ji manzo Allah yana tsoratar da mu. A wata ruwayar da Ibn Abi Shayba ya ce ala wa inna ma harrama rasulullah mislu ma harrama Allah. Sani duk abin da manzo Allah ya haramta kwatankwacin abin da Allah ya haramta ne, kwabo da kwabo, taro da taro, daidai suke, ba bambanci.
Allahu akbar.
To manzo Allah da kansa ya tabbatar mana cewa sunnarsa daidai take da alqur'ani.
Kwarai da gaske.
Haka sahabbansa sun tabbatar mana sunnarsa daidai take da alqur'ani, babu bambanci. Haka duk wanda zai zo ya ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daidai take da alqur'ani ba, ko ma ba a baka amsa ba ce, wannan ba abin a saurare shi ba ne.
Wataƙila ma bai yarda da shari'ar ba.
Shi yasa ma waɗansu malamai suna ganin ma hatta tartibi na masadir tashri da zaka ga galibi malamai suna cewa sunna masdari na biyu ne, ma'ana ita ce mataki na biyu, mataki na farko alqur'ani, mataki na biyu sunna.
Alƙur'ani, sannan
Wasu malamai suna ganin wannan ma ba daidai ba ne.
Dace ba.
Su suna ganin abin da ya kamata kamar wannan Abin da ya kamata shine a ce alƙur'ani da sunna mataki na farko, ba wai ka ce alƙur'ani mataki na farko, sunna mataki na biyu ba.
Sai a haɗe Alƙur'ani da sunna.
A'a, sai ka ce alƙur'ani da sunna su ne mataki na farko na masadir tashi na wannan makoma ta shari'a, ma'ana madogarar shari'a. Alƙur'ani da sunna su ne mataki na farko, ma'ana ba za ka ware ka ce wannan na farko, wannan na biyu, saboda daidai da daidai suke, kuma abin da nasoshi suka tabbatar kenan.
Kwarai da gaske.
Saboda haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ce.
Gaskiya.
Kuma wasa da ita halaka ne a addini.
Babba ma.
Duk wanda zai raina maganganun manzon Allah, to kamar ya raina manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda in ka raina Qur'ani a matsayinsa na maganar Allah, kamar ka raina Allah ne. To haka in ka raina kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka raina manzon Allah ne
Sallallahu alaihi wasallam. Akramakallah, a cikin wannan bayani da ka koro akwai wato magana wacce take mai ɗauke da darasi mai girma, musamman yadda Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya fusata lokacin da ya ji ɗansa yana ƙoƙarin wato nuna cewa zai hana iyalansa tafiya zuwa ga masallaci, tare da cewa shi yana ganin ai yanayi ne, da yasa ba yau ba ya ɗauki abin a kuturce don yin inkarin suna Nabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Yanayi ne yasa, ba wai wannan da gangan
To amma wani abin takeici, akramakallah, yau wasu daga cikin musulmi kamar ba su karanta waɗannan wato mawaƙif ɗin, waɗannan abubuwa da suka faru na tarihi da kuma tsantseni da sahabbai suke yi wajen girmama sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai zama da cewa wanda yake kalubalantar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da alfahari da tutiya da tunƙaho shine abokin tarayyar su, shine abokin cin su, abokin shan su da abokin zaman su, wataƙila shine wanda su ba kariya
abokin a tare da su a yaƙi masu Wannan yana nuna maka galibi irin waɗannan mutanen ba wai ko dai ya zama jahilci ko kuma ya zama a san zuciya, dama ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a gaban su ba.
wanda ake sabanin ra'ayi da su.
Duk wanda zai zama irin ire-iren waɗannan mutane masu yaƙar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, su ne abokan hulɗarsu, su ne abokan shawarinsu, su ne abokan haɗin kansu wajen wannan. Yana nuna maka cewa dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ya dame su ba.
Addinin ma shine wataƙila mataki na ƙasa kafin son ransu.
Sosai sosai. Inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a gaban su, kamar yadda suke riya cewa su masoya manzon Allah ne da sauransu, to da ba abin da za su ba wa kariya sama da
Sunnar Annabi.
Kalamansa da ayyukansa da duk abin da ya shafe shi. Domin yau muna gani Ko da takalmi aka ce na wani wanda suke girmamawa, aka ce yau ga takalmin wane, irin yadda ake girmama wannan takalmi. Wannan yana nuna duk abin da yake da alaƙa da wanda kake girmamawa shi ma mai girma ne kenan.
Dole ka girmama shi. Gaskiya ne.
Duk abin da yake da alaƙa da wanda kake girmamawa mai girma ne. To balantana a ce maganarsa.
Gaskiya ne.
Yau inda za a ce shugaban ƙasa ya yi wata magana, duk da fa shugaban ƙasanmu a al'adarmu ba wani daraja yake da ita, ba wata daraja yake da ita a al'adar society mu, shugabanninmu ba su da daraja a wajenmu. Amma in aka ce yau shugaba zai yi wata magana, ka duba yadda mutane suke shiri na musamman don su saurara. An sanar ƙarfe kaza shugaban ƙasa zai yi speech. Zaka ga yadda ake sauraron sa, ake wannan, wani ko wani ya saurara don ya yi aiki da abin da zai faɗa, wani ya saurara don ya yi taliki shi ma ya faɗa.
Dan
Amma dai ma'ana ana ɗaukar wannan magana tasa ba ta wasa ba ce. Abu ne da ya kai a aje komai ma a saurare ta. To wannan shugaban ƙasa kenan, balantana bi abi huwa ummi, shugaban duniya baki ɗaya, shugaban halittu baki ɗaya, shugaban mafiya alherin al'umma da ba a taɓa yin irinsa ba, a ce maganganunsa su ne abin wulaƙanta. Kuma wai wanda yake wulaƙanta maganganunsa kuma shi ne abokinka. Ai in har da kishi, ai ba wani abokin gaba a wajena sama da wanda yake wulaƙanta kalaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine cikakken kishi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi Amin ya rab.
Allah ya datar da mu.
Akramakallahu, a cikin wato gabobin da ya kamata a ce mun taɓa alli akai, akwai batu na wato yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke baiwa sunnarsa wato kulawa da kuma yadda suke bibiyar ta da yadda suke wataƙila taskace ta. Shin wani bayani malam zai mana akan wannan gaba?
Wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci, kuma tana da rassa da dama. Ladai mu yi ɗan abin da ya sauwaka, amma dai gaba ce mai matuƙar muhimmanci sosai gaskiya.
Kuma lokaci.
Hakika sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sun buga kyakkyawan misali wajen kula da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kusan za mu ce babu wanda ya kimanta, ya darajta, ya mutunta sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam sama da sahabbansa, babu. Za mu ga misalai da dama wanda suke tabbatar mana da cewa sahabbai babu abin da ya kai sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam daraja a wajensu. Misali na ɗaya, hadisin da Imam Bukhari ya fitar daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yake cewa kuntu ana wa jarin li min al-ansari fi awali Madina wa hiya fi min Bani Umayyah bin Zaid. Ya ce na kasance ni da wani makwabci na cikin Ansarawa, ma'ana mutanen Madina, fi Bani Umayyah bin Zaid, a cikin kabilar Bani Umayya. Sun kabila ne da suke zaune a Awali. Awali wata unguwa ce a Madina. Wanda yake Madina ya san Awali, ba sai mun tsawaita a kai ba. Ya ce mun kasance na tanawabun nuzula ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yanzilu yawman wa anzilu yawma, fa idza nazaltu ji'tuhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghayrihi, wa idza nazala fa'ala mithla dhalik. Ya ce mun kasance muna maye Muna wakiltar juna wajen zuwa majalisar manzon Allah mu saurari ababen da ke faruwa, sunnoninsa, abin da zai faɗa da aikin da zai yi, duk mu naɗo.
Wakilta. sauraro Sallallahu alaihi
Wakiltar juna muke, saboda mai akwai darura ta rayuwa, kowa yana da iyali, akwai buƙatar in je kasuwa ko in tafi noma, shi ma yana da buƙatar ya je kasuwa ko ya tafi noma. Idan muka ce kullum za mu tafi, shi manzon Allah sallallahu alaihi yana zaune, ba ciya zai sai ya jira mu mun dawo zai faɗi wata fa'ida ba. In ko muka tafi ba, da abin da ya faɗa ya kubuce mana kenan.
Allah akbar, haka.
Sai suka shirya da shi da makwabcinsa, abin da za mu yi shine yau in fita kasuwa in je in nemo mana, kai kuma ka tafi majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ka jiyo, in mun dawo da daddare ka zo ka bani
Ka naɗa mun
ka bani rahoton an yi kaza, an yi kaza, manzo Allah ya ce kaza, ya aikata kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ni kuma abin da na samo riba mu raba.
Allahu akbar.
Gobe ni kuma in tafi majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka tafi kasuwa. Haka suka riƙa yi. Ka duba, saboda muhimmancin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen su, za su zauna, mutum zai zauna ya wuni bai je kasuwa ba, wanda ya tafi shi kuma abin da ya samo baya kyashi ya zo a raba, don kawai ya bashi me ya karbu, me ya samo daga majalisar manzon Allah.
Kawai dan dai su ji daga gare shi sallallahu alaihi
dan su ji, kada wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kubuce musu.
Ya kubuce musu, na'am.
Wasu garuruwan su ma suke barowa musamman su zo su wani, kamar yadda Bukhari da Muslim suka fitar daga Malik bin Huwairith radiyallahu anhu, yake cewa mun taso mun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kamar matasa mu kusan 20.
Allahu akbar.
Muka zo muka zauna a wajensa. Sun baro garinsu sun zo musamman don su yi karatu, su fahimci me sunnarsa, su yi aiki da ita, kuma su je su karantar da mutanensu. Ya ce muka zauna a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan kwana 20. Sai ya fahimci alamun shauƙin gida ya kama mu, saboda matasa ne, wasu sabon aure da sauransu, al'umma su ta wakilta su su zo su ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sai manzo Allah kuma dama ya kasance sallallahu alaihi wasallam ya kasance mutum ne mai Taushi hali, mutum wa kana rafiqan rahima.
Fahimta. Allahu akbar.
Mutum ne mai sanyi, mai taushin hali, mai tausayi.
Take.
Don haka da ya ga alamar mun fara shauƙin gida, sai ya tambaye mu, wai kai yaya? Sai ya ji wane ya yi sabon aure, wane sai a wannan zaman ku zama bai kama ku ba, to ku tattara ku tafi, ai a kun samu, alhamdulillah. Sai manzo Allah ya ce irji'u ila ahlikum fa'allimuhum. Ku je ku koma gurin danginku, ku je koma garinku, ku je ku karantar da su abin da kuka karanta a waje. Ya ce wa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin, kaga sunnarsa inda ta fito. Ya ce ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi ɗin nan, ku je ku koyar da su. Da duk abin da kuka koya a wajena, ku je ku koyar da su.
Kaga su yan uwansu da danginsu da yan garinsu za su yi shauƙin cewa me kuka jiyo a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kuka koya, me kuka gani.
Yawwa, su zo, me kuka jiyo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda muhimmancin Bal muhimmancin sunna a wajen sahabbai ya kai akan matsala ɗaya za su yi tafiyar kwanaki don su je su jiyo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
su zo
Kamar yadda Uqbat ibn al-Harith yana cikin musulman da suka musulunta a Amul Fatih, mutumin Makka ne.
Na'am, lokacin da aka yi Fathu Makka kenan.
A lokacin da aka yi Fathu Makka. Ya auri wata mata. Bayan ya aure ta, kawai sai ga wata ta zo, baiwa ce, ta zo ta ce ai Uqbat ibn al-Haris, matan nan da ka aura, da kai da ita duk na shayar da ku.
Ikon Allah.
Kuma a ka'ida musulunci Allah ya haramta mana auren wanda kuka sha nono tare, wa akhawatukum min ar-rida'a.
babu
Uqba ya ce ni ban taɓa sanin kin shayar da ni ba, tun da muke baki taɓa gaya min kin shayar da ni ba. Ya tambayi dangin ita matar da ya aura, suka ce su ma ba su taɓa sanin cewa wannan matar ta shayar da ita ba.
Amma ita kuma ta ce ta shayar.
Ita kuma ta ce ta shayar da su. Kaga suna tare da ita tuntuni. Ba ta taɓa ce musu ta shayar da shi ba. Ba wai baƙuwa ba ce, a'a, nan dan ya ce ma a'lamu annaki arda'tini wala akhbartini, ban taɓa sanin kin shayar da ni ba, kuma ke baki taɓa bani labari ba. Wannan ya nuna dama tare take da su.
Ƙwarai da gaske.
Bata taɓa furta cewa ta shayar da su ba sai da yayi auren. Kaga akwai alama ta tuhuma a nan da take nuna kamar Wani abu ne ta shirya don ta raba su.
Ƙwarai da gaske. bai gamsu ba.
Kila wani rivals ɗinsa ne ya je ba ta cin hanci ta zo ta yi wannan magana.
Gaskiya ne.
Musamman kuyanga, kaga ai ba cikakken imani za a ce tana da takawar da za ta wannan. Ma'ana akwai alama ta tuhuma.
Ƙwarai da gaske.
Dangin ita matar ita su ma suka ce ba su taɓa sanin ta shayar da ita ba, kuma tana cikin su, me yasa bata gaya musu tuntuni ba sai ta bari an riga an yi aure? Kaga da ya kamata ya ce kai, wannan magana ta bata da tushe, shikenan. Amma saboda muhimmancin su ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun san shine wanda yake warware musu shari'a, sai suka wannan suka ce sai Uqbat ibn al-Haris ya ce to wannan maganar bari in je gurin manzon Allah. Daga Makka zuwa Madina ba tafiya ce irin ta yanzu, ko yanzu sai ka yi tafiyar awa 4.
A ƙaramar mota, in ba irin luxurious ɗin nan ne, sai ka yi awa 6. A ƙaramar mota awa 4, tafiya kilomita 450 ne daga Makka Zuwa Madina.
zuwa Madina.
A wancan lokacin sai ka yi tafiyar kwana 10. Haka Uqbatu bin Haris ya taso ya tafiya kwana 10, ya zo gurin manzon Allah dan wannan matsalan guda ɗaya kaɗai. Ya ce, ya Rasulullah, ga abin da ya faru, na auri mace, sai bayan na aura ga wata kuma wadda da wacan muna tare da ita bata taɓa cewa ta shayar da mu ba, sai da ta ga na auri wannan sannan sai ta zo ta ce wai ta shayar da mu.
ta Ikon Allah.
Sai manzon Allah ya ce, kaifa wa qad qil, to ya za ku tunda an riga an faɗa?
Zance ya ƙare kenan.
Tunda an riga an faɗa shikenan, ku ƙyale ta da Allah. Shikenan. Dole uku ba ya koma gida Makka, ya je ya rabu da wannan matar, ya sake ta, wani ya aure ta daban. Kaga yanda suka ɗauki sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muhimmanci.
Ga son ji daga gare shi, ga kuma yin aiki da ita.
Yin aiki ba maganan shakka. Sun yana faɗa za su yi wannan. Ka duba Abu Huraira, mutum ne faɗan kasuwa kafin ya musulunta. Wasu suna ganin Abu Huraira kamar ya zauna shi talaka ne ma. A'a, kafin ya musulunta har bawa gare shi.
Allahu akbar.
Tun da ɗan kasuwa. Amma da ya musulunta ya baro garinsu ya dawo Madina. Kuma yana da damar yadda kowa yake tafiya kasuwa shi ma Ya tafi ya je ya ci gaba da nema.
ya tafi. Rayuwa.
Amma sai ya gwammace saboda kada sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kubuce masa, ya gwammace ya haƙura da komai na rayuwa. Kawai inda zai samu, tun da cin abinci dole ne, ba zai yiwu ya zauna baya cin abinci ba tun da shi ba mala'ika ba ne. To bari in abin da aka samu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi ya kawo a ci, shikenan, ko an ƙoshi ko ba a ƙoshi ba, ya dan samu ala mil ibadini, shikenan. Kawai ko da yaushe yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kada, saboda tunaninsa sahabbai da yawa sun tsere masa kafin ya musulunta, wasu shekara 10 suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu ya shekara 13 tare da manzon Allah a Madina. Ya zo ya shekara 7 tare da manzon Allah a Makka, kaga shekara 20 ko ka ce 19 da wani abu, sannan Abu Hurairah ya musulunta. To sai ke ga waɗannan sun masa fintinkau, don haka ya zai ya maye wannan gurbin? Mai yanda zai yi shine ya zama ya lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dare da rana.
ya dawo ya lazimci
Da haka ba abin da yake raba su da manzon Allah sai bacci. Shi yasa hadisansa suka yi yawaita. To ma'ana, saboda kula da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya haƙura da kasuwanci, ya haƙura da noma, ya haƙura da kiwo, ya haƙura da komai na neman duniya. Ya ce shi kawai zai lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kaga ko da yaushe rubuta duk abin da manzon Allah ya faɗa za su rubuce. Abdullahi bin Amr bin al-As ya ce duk abin da manzon Allah ya faɗa bana rubuce shi nake.
baya
Har wasu suka cikin Quraysha suka ce min, kai, komai manzo Allah ya faɗa dole sai ka rubuta, alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi fushi ya faɗi magana cikin fushi. Sai ya ce sai na daina rubuta. Sai na ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina rubuta komai da ka faɗa, amma dai su wani sun faɗakar da ni cewa wani lokaci ka yi magana a fushi da sauransu, sai na ga bari in dakata. Sai ce a'a, kar ka dakata.
Ka rubuta.
Uktub fa wallazi nafsi biyadihi ma kharaja minhu illa haqq.
Allahu akbar.
Ya ce rubuta, ina maka rantsuwa da wanda ke raina ke hannunsa, wannan bakin da kake gani, wannan harshen da kake gani, ba abin da zai fita daga cikinsa sai gaskiya. Ko a fushi nake, ko a cikin yadda nake, ko wasa nake, ko kowane hali nake ciki, duk abin da na faɗa abin ka rubuta ne. Manzon Allah ya bashi wannan lasisin. Wannan bai ishe su ba, hatta bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance hadisi ƙwaya ɗaya in suka ji wanda ba su san shi ba, sai sun yi iya ƙoƙarin su ga sun je sun nemo shi. Abdullahi dan Abbas, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, ya ce sai na ce da wani ɗan uwa, abokina a cikin mutanen Madina, na ce da shi, mu je fa yanzu tun sauran sahabbai suna raye waɗanda suka jima tare da manzon Allah, mu je mu tattari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin su bar duniya. Sai ya ce, kai, yanzu kana ganin mutane za su buƙace ka ne, ga manyan sahabbai? Sai shikenan, da na ga bai da abin da muhimmanci ba, ni sai na ƙyale shi. Na dinga bibiyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina karɓan hadisai daga wajensu. Yace zan ji labarin wani akwai wani hadisi a wajensa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in tafi ƙofar gidansa, ba zan buga masa ba, in je in zauna a ƙofar gidan, iska tana bullo min ƙura, tana bule ni, sai lokacin da ya fito a raɗin kansa In ya ganni ya ce, "Ya kai dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me kake a nan?" Ce, "Na zo wajenka ne saboda na ji kana da wani hadisi da ka ji daga wajen manzon Allah lokaci kaza. Na zo ka karantar da ni wannan hadisi." To ba za ka ce in zo in same ka ba, kai dan baffan manzon Allah? Ai an umarce mu karrama ahlul bait. Ya ce, "A'a, mu kuma haka aka umarce mu yi wa malaman mu. Zuwa ne in sami ilimi a wajenka. Don haka ni ne zan zo wajenka. Al'ilmu yu'ta, ilimi zuwa ake a same shi."
Gaskiya ne.
Haka Abdullahi dan Abbas ya sha wahala ya tara wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu, akan hadisi ƙwaya ɗaya ya ce wani hadisi na ji labari, hadisin tashin alkiyama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tada mutane hufatan uratan ghurla, ba su da takalma, matsaraita, ba sutura a jikinsu, ko kaciya ba su da ita, loba. Haka za a tashe su buhuman, ba su da komai. Sannan za a kuma saka wa kowa duk wanda ya zalunci wani sai an saka masa. Ya ce da na ji wannan hadisin, na ce, "A ina wannan hadisi?" Aka ce a gurin wani sahabi ne a Sham. Shi yana Madina. Daga Sham zuwa Madina tafiya wata guda ce.
Allahu akbar.
Ya ce fabta'tu ba'iran, sai na siyi amalin raƙumi wanda zai iya yi min wannan tafiyar musamman dan wannan hadisin ƙwaya ɗaya. Ya ce na tafi, farhiltu ilai, na tafi har Sham.
Allahu akbar.
Sai da na je ma sai na ga ashe sahabin da na san shi ne, ashe Abdullahi ibn Unais ne. Fa idza huwa Abdullahi ibn Unais. Na je na ce ai sallama, akai sallama, ya fito. Muka rungumi juna, na ce hadisi kaza. Sannan ya bashi labarin wannan hadisi.
Ya salam.
Haka Abu Ayyub al-Ansari, shi ya ma ji hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Ayyuba, kawai dan muzakara, ma'ana su yi muraja'ar hadisin.
Ya ƙara tabbatar da shi.
Ya tashi tun daga Madina har Masar, ya tafi gurin Uqba ibn Amir. Su da shi da Uqba ne kadai suka rage a duniya wanda suka ji wannan hadisin. Ya ce ya tashi musamman ya tafi Masar dan ya je ya ji wannan hadisin a gurin Uqba ibn Amir. Ya je kuma yana jin hadisin ya juyo ya taho, bai tsaya komai ba, ko cin abinci bai tsaya, irin a sauke shi saukan bako ɗin nan a bashi abinci bai tsaya ba. Ya ce kawai hadisi kaza wanda dalili da kai mun ji a wajen manzon Allah, na zo ne dan in ji. Tafiyar wata guda.
Ya gaya masa kuma.
Ya gaya masa kawai ya juya. Saboda yadda suka ɗau hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matuƙar muhimmanci. Maganganu akan wannan suna da yawa, suna da yawa, misalai suna da yawa, sai mu takaita saboda
Gaskiya ne, wataƙila za mu so mu dan ƙara faɗaɗawa idan lokaci ya ba mu dama a gaba, amma ina ga za mu takaita haka nan saboda yanayi da lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda wato Malam Bahaushe yake faɗi, laifin daɗi ƙarewa. Malam ya koro mana bayanai game da yadda wato sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna ainihin girmama sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a mataki na farko, da ɗaukar ta a matsayi na shari'a kamar yadda Alkur'ani yake shari'a. Hakanan kuma malam ya mana bayani kan yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna baiwa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kulawa da ma fifita ta akan wato akan komai nasu na duniya, da yadda suke ba da lokaci wajen wato sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan sunnar da kuma irin wannan kula da sahabbai suka bata ita ce yau wasu suke kalla suke ruguza ta a lokacin da suka kishingida a kan kujerarsu, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Babu shakka wannan mummunan nufi ne ga addinin Allah da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan wannan tunatarwa da malam yayi a wannan zama ya kasance sababi na yayewar duhu da kuma rudu da mafi yawancin musulmi suka fada na wato musamman tarko da su waɗannan masu mummunar aƙida ta da'awar Alƙur'ani zalla ke ƙoƙarin rurawa a cikin al'ummar musulmi. Muna fatan Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Muna fatan alkhairi gare ku, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Kafin mu kai ga naɗe tabarmar shirin, a madadin bakonmu da muka kasance tare da shi a yau, wato babban malaminmu Sheikh Muhammad Awwal Nuhu Allemawi Abu Maryam, da kuma sauran 'yan uwa da suka taimaka wajen isar wannan shiri gare ku, ni da na jagoranci wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu kasance a wani shirin insha Allah.